Shi kuma wancan a tsari na sakin aure, gaskiya a shari'a ba a sakin aure mace tana cikin jini, sai bayan ta yi tsarki, kuma a tsarkin ma miji bai kusance ta ba, to sai ya sake ta. Amma kuma inda zai sake ta a cikin wannan sakin ya afku, idan ta saki ta saku. Hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma da ya saki matarsa yana ciki tana cikin al'ada, da suna Umar radiyallahu anhu ya je ya ga Annabi alaihi salamu, ai bai ce masa at-talaqu mulgan ba, bai ce babu shi ba, sai ce murhafal yuraja, ka umarce shi ya dawo da ita. Da sakin bai akwai ba zai ce a da ita ba. Saboda haka ta saku. Kuma a malaman fiqihu suna kiran matar da aka saki a cikin jini ana ta mu'allaka, wato ratayya. A wani lokacin ba za ta fara idda ba sai lokacin da wannan jinin ya ƙare, to sannan ta samu tsarki, ta nan za ta fuskanci kuma jini uku. Amma wannan da aka sake ta a ciki baya ciki, domin a rataye take, shine ake kiranta mu'allaka. To Allah ya sauke. Kuma ina jan hankalin maza, Allah a daina amfani da kalmar saki ɗin nan kamar wasa. Da namiji ya san aure ba abin wasa ba ne, bai kamata duk abin da aka yi masa nan da nan ya fusata ya ce zai saki ba. Za a yi masa abu duk sai ya bi ya haɗiye, in ya haɗiye shi kenan. Kuma masu hankali, idan mace ta zo musu da wani abu marar daɗi, tana ta musu musifa iri-iri, to sukan iya haƙurin cewa wannan ita ce jarrabawar da Allah ya yi min na sani. Idan da zan sake ta ko ban san wace irin nau'in jarrabawa zai bullo min da ita ba. To wannan haka ake sai a yi haƙuri, domin abin da ka sani kenan. In ka rabu da ita, wataƙila baka san kuma ta inda Allah zai bullo maka da wata jarrabar ba, domin rayuwar duniya ba aljanna ba ce. Dan adam yana ƙarƙashin jarrabawa iri-iri, sai ya yi haƙuri. To wannan shine abin da nake jan hankali da Allah, mazaje a dinga yin haƙuri da mata. Idan sun yi abu to a ɗauka daman za su yi fiye da haka. So da haka sai zuciya ta haƙura ta haɗiye, shikenan sai abin ya wuce, sai a zo a sasanta kuma. Amma a daina wannan sake-sake, ba abin wasa ba ne. Allah baya son wannan. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri. Kaga ta mala, wannan cewa yi saboda lurar harkar yayuwa, ya ce a gidan haya yake da shi da matarsa da 'ya'yansa. To kullum zai shiga tun daga matan mutane a zaune a tsakar gida, ya ce yana musu sallama, wanda bai kamata ya ji muryar wata mata tun da ba matarsa ba ce. Ya ce to sai abin ya zo mai a rai, wannan rashin son ya ji muryar wata matar da ba tashi ba. Ya ce zai ci gaba da musu sallaman ne ko ku bari zai yi?
Assalamu alaikum. Shi wato matsayin yi wa mata sallama ai a shari'a ana yi, domin an samu annabar sai ga taron mata ne musu sallama. An ca inda ba a wato ba a yi wa mata sallama sai inda ake tsammanin yin sallama zai haifar da wata fitina. Idan yin sallama zai haifar da fitina ba zai ba, amma idan ba zai haifar da fitina ba, shari'a ce sai musu sallama. In yi musu sallama wuce, in sun ansa sun ansa, wasu ansa ba ma shi kenan. Dan kare je matsanta wa kansa ya takura ba wanda abin da shari'a ba ta takura masa ba. Iya sallamar kawai zai yi. Magana a dinga tattauna ana hira ana wasa da dariya, wannan sai ya hankali da wannan. Amma in ya san yin sallamar ma zai haifar masa da wata fitina, to sai nemi tsiri a gurin Allah ya dinga wucewar sakura. Assalamu alaikum.
Kawo kalla wannan tambaya yake cewa wato shi ma'aikaci ne a wani gari, to yana kwana 4 a garin da yake yin aiki, kwana 3 kuma ya zo saboda iyali gida. Shi ne ya ce ya maganar ƙasar.
To, saraku in ya da gida ba da matarsa ba? Ko? To, ai ko ta ƙasar zai koma. Ai ba zai ƙasar ban ya dawo gida. Can kuma in ya tafi kwana 4 zai zama kaga sai ya sauke ƙasarin ai. Tunda dai akalla na jin sallah 20 yake ko? Dama ita ƙasar an ce ana tana faɗuwa kan mutum zaka samu sallah 20 banda ranar zuwa banda ranar tafiya. Da za ka je wani gari yanzu a ce a sallah azahar ka yi ta ba a garin ba, amma a hanya ko da ka je a hanya sai kai sallar la'asar ko kuma isha ce ta same ka a wannan garin, to kaga sallar ba ta wannan wunin gaba ɗaya kai ba, kaga wannan ranar ba za ka sa ta a cikin lissafi ba. Saboda ka sai ka samu azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, Azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, dindi a cikin garin, wanda ran zaka taho banda kuma ran zaka taho. To in ka je wannan ka samu wannan adadin, to zaka aje kasaru. Assalamu alaikum.
Wani yana cewa bai gane ba wai hibbul qara'a ɗin nan.
Assalamu alaikum. Yana son kulubutu. Sannan an fassara shi duk mutane sun san kulubutu ko shine nau'in abin nan, wato a cikin abubuwan da ake amfani da su ai kaga akwai hubu, abubuwan da suke wato tsaba, kamar su gero, su dawa, su iburo, su acca, su tamba, kaga wannan tsaba ce. To akwai kuma buƙul, mabunƙusa ƙasa, su ko shine irin su rogo, su doya, su dankali, su makani, su rizga, su abin da makani da rizga, irin wa'annan kaga su kuma duk buƙul ne, mabunƙusa ƙasa ne. To sannan akwai kuma ƙar, shine kulbutu, kamar abin da ya shafi kamar irin abin da ake dima kafin ya riga ya riƙa ana iya amfani da shi. To na zaka iya ɗaukan abin da ya shafi irin su kosa da abin da ya shafi irin su gurji, duk wanda zaka ɗauke su a layin kulubutu. Wannan shine ina fatan an gane. Yau to abinci iri-iri ne dama, sai kuma ganye gashi nan shi ma da ake amfani da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alga wasu malam, muna san malam ya daɗa na bahar da mu akan sha'anin aure. Domin alga wasu malam, waɗansu mu zukatan sukan yi sanyi da kulawa da sha'anin aure. Ko kuma kamar misalin masu mata ɗaya da alga wasu malam. Suna da hali, suna da wadata, to amma jin tsoron me zai faru a gidan. Alga malam, sai su tsaya da mace ɗaya shekara da shekaru, kuma alhali suna da buƙata alga malam. Waɗansu kuma suna ƙin yin auren ne saboda jin tsoron me zai faru a gida, sha'anin fitinu da rigingimu wanda za su biyo baya in yi auren. Saboda haka ina son auren amma zai ba. Alga malam, wani kuma shi a nasa tunanin ya haƙura da mace ɗaya ne kawai don tsoron wai kar in ya mutu a raba gidansa. Idan mata biyu ne suka haihu za a raba gidan, saboda haka shi baya son ya ƙara wani aure, ya fi son matarsa ɗaya kawai, in ya mutu ‘ya'yanta ne kawai. Shi a nasu ne bayan ya mutu ba za a raba gidansa ba. To ga malam, muke son a warkar da mu, kowa ya fahimci matsayin yawan tara a iyalin da albarkar da take tare da su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Shi addinin musulunci addini ne na tsari, ya zo da komai a tsare daki-daki. Ya yadda cewa shi mutum ko mace ko namiji Allah ya zuba masa sha'awa. Wannan sha'awa da Allah ya zuba masa ta fata da fata, an zuba masa ne saboda ya hidima ga iri, irinsa na mutum. Wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, sannan kuma bayan an haihun ya samar da tamaddun insani, wato ya samar da mutum mai sunan mutum, wanda yake ɗauke da al'adu, wanda yake da aƙida, wanda yake da ƙiyam na rayuwa, waɗansu siffofi kyawawa da ɗabi'u kyawawa wanda za su dinga yi masa tarnaƙi, suna yi masa linzami, suna yi masa jagora a harkar rayuwa. To wannan ake so mutum ya haihu, to ko ba bai isa ba, kuma sai ya ba da tarbiyya ya samar da irin nau'in da ake buƙata na mutane wanda za su zama suna da wata gudunmawa a rayuwar mutanen. To so da haka asalin auren ta, so da haka mace ɗaya za a iya, to amma saboda larura Ubangiji subhanahu wataala sai ce ya buɗe ƙofa ba tilasawa yi ba, wanda ya ga zai yi shi kenan. Daga cikin abin da malamai suka fitar na hikimomi shine cewa ita mace, wato da za a samu namiji 1000 sure ta, to da ba za ta haihu sama da yadda za ta haihu da namiji ɗaya ba. Ko da maza 1000 ne suka aure ta, tashi haihuwa ɗaya za ta, domin juna biyu daga mutum ta samu. Amma shi namiji in an ba shi dama a irin zubin da ya masa, to shi in ana mata 1000 da za su iya samun haihuwa ta hanyarsa. To kaga akwai bambanci tsakanin mace da namiji, dan haka ba shi wannan. Sannan kuma Ita shi namiji ƙwayoyin halittarsa da Allah ya bashi a lokaci ɗaya idan za su fita sai ya da miliyoyi, sai ya fita sama da miliyan 10,000. Amma ita mace har ta gama rayuwarta ba za ta fi ƙwayan halittar ta wuce 400 ba har ta gama. To ga suna da bambanci a nan. Sannan kuma ita tana da wani lokaci da take kaiwa sai mahaifarta ta daina daurani, sai ta daina juya, sai ta bushe ma ta tsaya cak, sai ta daina al'ada. To saboda haka shi kuma namiji yakan ci gaba. Wani zai waye gari in ya auri matar za a kai lokacin da za ta tsaya haka, shi kuma zai ci gaba. To saboda haka wannan rarar ‘'ya'yan mani da yake da shi na haihuwa in ya tsaya a kanta to za a iya yin asararsu. Amma aka ba shi dama aure wata kila sai aure wacce take ƙasa da ita mata sake haihuwa, wannan abin da Allah ya ba shi na baiwa ya ci gaba da samuwa. To wannan akwai. Sannan kuma Ubangiji ya sake ba da wannan daman ne saboda ko da za a wayi gari wata ta wayi gari ko ba ta haihuwa, to maimakon a ce ta sai a riƙe ta saboda Allah, kuma auri wata watakila ko wannan ɗin za ta haihu. To amma ba ta haihu ba kuma an san wani abu ne daga Ubangiji subhanahu ta'ala, domin shi ya habu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. To irin wayannan dai su ne hikimomi da suke ciki. So da haka idan mutum zai yi aure sama da mace ɗaya to ana neman sa da adalci. Amma wannan shi al'adalul dini ne ba al'adalul qada'i ba. Adalcin ba na shari'a ba ne, adalci ne na addini. Abin da ake nufi adalci na addini dangantaka ce tsakaninka da Allah. Kai ka sani za ka iya adalcin ko ba za ka iya ba. Don Allah ce in khiftum Allah ta'dilu fa wahidatan. In mutum yana jin tsoro ba zai iya adalci ba to ya tsaya da ɗayan. In ma ba zai iya ɗayan bayan akwai koyan gashi ne au ma malaka da aimanukum, sai ya tsaya ito da ba wani nauyi nauyi a kanta. Wannan shine. Amma ba na alƙalanci ba ne, ba na shari'a ba ne adalcin. Saboda haka kamar mata yanzu za su ce wa zai iya adalci, wannan baya ciki. Abin da ake kira na shari'a shine wanda zaka iya kai wa alƙali da shaida iya tabbatarwa. To bai auren an gani ba balle ya shari'a ta tabbatar. Don haka dangantaka ce tsakanin mutum da Allah, shi zai lura da wannan. Domin idan ya aure ya ƙi adalci, gobe alƙiyama zai tashi da ɓari ɗaya nasa yana shagidawa. Kaga ya tashi da nakasa kenan, ba ko za a shiga aljanna da wannan ba. Kaga ishara ce ce an shiga cikin wani garari. Sannan kuma idan ya ƙi yin adalci ko ya ɗauke shi ba dole ba, to wannan mutum za a wato shaida sama ba za a karɓa ba. An ga wata in aka ce shi ba da shaida ba za a saurara ba. In an zo aure a ce shi ba da shaida ba za a saurara ba. Wata shaida gaban alkali dan aka ce ai ba mai adalci ba ne tsakanin iyalin sai alƙali ta shi ka fita. To saboda haka abu ne mara daɗi in mutum bai kiyaye ba. To abin da ake buƙata shi dan adam ya tabbatar ya cancanci yayi, kuma zai iya kiyaye haƙoƙinsu na gangar jiki, zai iya kiyaye haƙoƙinsu na abin da ya shafi dukiya, zai iya kiyaye haƙoƙinsu na tarbiyya. To in ya samu wannan to sai ya iya yi. In ko ya san ba zai iya wannan ba to shikenan sai ya haƙura ya dakata da guda ɗayansa. Sannan maganar ko ba a san gidansa a raba shi, wannan duk mutum kar ya ce da irin wa'annan zai dogara, ya dogara da matakan wato abin da shari'a ta ba shi dama a kai kawai shi zai lura da su. In ya lura da wannan kawai sai, domin in ya tsaya akan abin da shari'a ta ba shi zai iya samu lada. Amma in ya tsaya abin da ba shari'a ta ba shi ba ra'ayinsa ne, to wannan ba zai samu wani alheri ba. To da haka sai a kiyaye wannan. Dangane da samun rigingimu da sauransa ɗin nan ma, shi ma dole sai an kiyaye ɗin. In yana zaune lafiya zai zo a zo a tada rigima hankali ya tashi ba za a san ba, shi ma yana da uzuri akan wannan. Amma dai na son a kula da abun sosai, matan su zama akan manufa suke aure, mazan ma su zama akan manufa suke aure. In aka kiyaye to za a zauna lafiya. Yanzu kun ga ƙasashen Laraba gaba ɗaya nikahul misiyar ake ta yi, wanda ba shi da daɗi, amma kuma dole malamai sun haƙura ana yin sa, shine auren ɗauki motarka. Yanzu shi ake ta auren ɗauki motarka. Da dai ana ce auren ɗauki sandanka ko? To yanzu masu magana sai wai auren ɗauki motarka, tunda isassu ne mutum ya shiga mota je gidan waccan kuma daga yin fita ya koma gidan waccan. To amma su ba irin namu ba ne na nan wanda ake yi, za a ce mace an aure ta ɗauki sandanka, mutum ya tashi je gidanta ya kwana, amma ya waɗance fanansa ya danka kawowa da ‘yan shinkafansa da ɗan mansa da ‘yan abubuwa yana kawowa. In sallah ta zo ya samo ɗan atamfarsa da wani abu, ɗan takalma da ɗan turare ya bata. To su na can gaba ɗaya ba ma sa haka.
Saboda matan ruwa ya ciwo su, kowa ya tsaya daga matarsa sai ɗaya, abubuwa.